Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wana musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambihi da kuma jan hankali da kuma faɗakarwa game da wannan siyasa ta 2023 da muke fuskanta. Za mu ga cewa akwai ra'ayoyi mabambanta tun daga kan 'yan siyasa har zuwa kan malamai har zuwa sauran gama garin mutane game da alƙiblar da ya kamata a fuskanta a wannan shekara ta 2023 da za a shiga a zaɓen da za a yi. So idan muka duba, kowannenmu daga ciki ya riga ya ga mahanga da kuma abubuwa da muka lura da su, wanda muna ɗan yin faɗakarwa zuwa daidai ga abin da muka fahimta, kuma kowa da irin yadda ya fahimci abu. Muslim Muslim ticket da ake ta magana a kai, abin da muke gudu to yana nema ya zama gaskiya tun kafin ga su kai ga wato ainihin nasara. Me yasa na ce suna nema yana nema ya zama gaskiya? A duk wanda zai ga na farko, dama na sha gaya ma matasa, duk wanda yake da wani tunani cewa zai zaɓi APC, mu ba APC ba ne matsalar mu, domin ba mu da wata jam'iyya da za mu ce mun raɓu da ita. A'a, mu muna duba mutum ne da kuma manufofinsa. So a tun farko da aka fara maganar Muslim Muslim ticket ɗin, abin nan bai kwanta ma a rai ba, saboda lura da wasu abubuwa da ta sa iya biyo baya, ka iya biyowa baya, kuma sai gashi abin da ake gudu yana so ya fara biyowa baya. A Muslim Muslim ticket, na faɗa ma wasu matasa da suke da ra'ayi kan cewa za su zaɓi APC ne saboda Muslim Muslim ticket. Sai nake ce musu, a lalle in dai dan wannan za ku zaɓe su, to yana mai tabbatar muku a ƙasan nan ba za a taɓa samun wanda zai nadama irin ku ba, sannan ba za a taɓa samun wanda zai zage su irin ku ba. Wannan magana kenan. Saboda in dai dan musulunci kake magana akai, to babu alaƙar musulunci da wannan, babu alaƙar. Sai sa kafin ka zo kana maganar Muslim Muslim ticket ɗin, shine sai ka duba su kansu masu Muslim Muslim ticket ɗin, me da ta yi bare bana, me bara ta yi bare bana, me jiya ta yi bare yau, wani abin suka yi ma musulunci, wani wato ainihin jarumta da wani abin a yaba suka ma musulunci, har da ya zama dalili da zai sa kai yanzu ka kafa hujja ma al'ummar musulmi baki ɗaya kan cewa Muslim Muslim ticket shine za ku yi. Daga cikin illan daman da muke gudu gashi ya fara bayyana. Duk wanda zai je duba shafuka yanzu ana ta yaɗawa, kar ku zarge ni, duk abin da na faɗa zan faɗa ne bisa abin da na gani a shafuffuka. Ya rage maganar ga masu shafin da suka yaɗa abin, amma ya zama gaskiya ko kuma ya zama akasin haka, amma dai reference zan baka kuma ka je ka duba. Na farko na ga wannan maganar a yanzu wani ya tura min shi ta WhatsApp, wancan nake gani ka akwai wani shafi ina ga mai suna Punch, in ban gane, in ban manta spelling ɗin ba. Nan sun rubuta jawabin matar Tinubu kan cewa a idan an gama da Muslim Muslim ticket, a jira akwai Christian Christian ticket. Wannan maganar wannan shafi suka yaɗa ta. Kafin nan ma akwai inda aka yaɗa, amma wannan an yaɗa shi da sunan shi Tinubu ne. Amma sai gashi ya bayyana cewa matar shi ne ta yi wannan maganar kan cewa idan har an yi Muslim Muslim ticket, to a jira, kar su damu, akwai Christian Christian ticket. Kenan abin da suke nufi kenan, su suke su yi wata sharan fage da zai bayar da damar nan gaba ma a iya samun Kirista da Kirista su tsaya takara su shugabanci al'ummar da suka fi su yawa, suka fi su komai. So idan muka duba, hatta samar da Kiristoci cikin madafun iko kara ce kawai ta al'ummar musulmai, amma ba wai a tsari na doka hatta ta bature ba ta yarda da wannan ba. Shine su ne minority.
a ko'ina a ƙasar nan. Saboda musulmai suna da kaso mai yawa a cikin kaso kashin da ake da shi, wanda in su ke da wannan kasan, to ba yadda za a yi musulmi ya iya samun dama bare ya wato ainihin samu wani ƙarfi ya aiwatar da wani shugabanci. Dan baka gane haka ba, sai ka duba me yake faruwa a Jos, a Plateau, musulmai na da iko. Idan ba gane ba me yake faruwa a Taraba. Duk wannan misali za a gane haka cewa magana mu gaskiya ne kan cewa idan suka sami iko, innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idan abada. So da muka duba kenan, idan suna da wata manufa game da Muslim Muslim ticket, bai wuce manufar a buɗe masu ma Kiristoci fagen su ma suna da damar da za su yi Kiristan Kiristan ticket. To shin hakan shine zai haifar da ɗa mai ido, ko kuwa shine dalili da zai tabbatar mana cewa adalci ake a ƙasan? Wannan kenan. Saboda haka muna kira mu har yanzu dai, duk abin da za mu goyi baya a kai ko za mu ki goyon baya ba zai hana mu neman zaɓin Allah Subhanahu wa ta'ala ba cikin lamura na siyasa. Iyaka dai duk fahimtar da kake da shi, riƙe fahimtar ka game da abin da ya shafi tafiya ta siyasa. Akwai wanda ya riƙe fahimtar cewa ba yi da ra'ayin ko ɗaya, illa iyaka Allah ya ba da mafi alkhairi. Alhamdulillah, wannan fahimta ne mai kyau. Wani kuma shi kuma yana da ra'ayin, amma a duba wanda ya fi wato ainihin cancanta da duba wato ainihin masalih da zai sa a ce wane shine wato ainihin a gaba. Wannan shine tambihin da nake so dama yi game da abin da ya shafi wannan sako da na gani an turo min, kuma na gani da ido na kan cewa suna da manufa na Muslim Muslim ticket. Akwai wasu ma da suke cewa wai idan shi Bola Ahmed Tinubu ya faɗi zaɓe, to a tabbata addinin Musulunci ne ya faɗi zaɓe, ba wai su ɗin ba. To babu alaƙar su da addini ta fuskar siyasar su. Eh, mun yadda musulmai ne, ko shakka babu mun yadda musulmai ne, amma batun maganar siyasa, a alaƙanta faɗuwar su ta siyasa da addini, ko ta kusa ko ta nesa ba a alaƙanta hakan ba. Kuma mu muna iya ƙoƙarin mu ne, Allah shi ya san daidai kuma shi ya san wanda ya fi dacewa ya zamanto ya rangwama ma al'umma, ya dace ya kuma zama shugaba. Muna namu ne, kuma shi Allah ya nana shi, Allah ya riga ya gama zaɓen wa zai shugabanci. Wannan shine abin da nake so mana tambayo akai. Allah ta'ala ka za a mana shugabanni na gari, amma muna kira zuwa ga mutane lalle idan su ya buɗe, su san wa ya kamata ya jagorance su, ba mutanen da za a zo ana magana wai ana maganan Muslim Muslim, kowa ne kirkinsa. Kirkin mutum ba shi da alaƙa da shugabanci, sai in ya zamanto idan an ce mutum mai kula da sallah ne, sallar shi yana da alaƙa da shi kanshi ne da ubangijinsa. Amma ana buƙata a shugabanci, ana buƙatar mai adalci. Duk wannan ya biyo bayan, yana biyowa baya ne, wato bayan sallah to sai a samu adalci. Amma a iya sa mutumin da yana sallah amma kuma akwai matsala a adalcinsa da kuma sanin madafin abin da ya kamata a ce an yi. Saboda haka tun daga farko dai mun san an yi kuskure ta fuskan zaɓen masu marasa rauni, wanda suke masu rauni kai, domin su zama sun jagoranci lamarin mutane masu yawan gaske a ƙasar nan. Kowa ya sani, su kansu wayanda suke goyon bayansa ba da san ransu yake ya zama ta ɗan takaran ba, ba da san ransu ba. Kuma wannan ba ra'ayina ba ne, a'a, ba fahim, a'a, su da kansu dukkansu wannan El-Rufai ya faɗa kan cewa bai cancanci ya zama wato ainihin shugaba ba. Haka nan a shi kanshi Buharin ma bai wato ainihin ra'ayin hakan ba. Kawai dai abin fa ya zama su kawai la mahala ne, kaman a shi kanshi ya ko an ƙaƙaba musu ne, su ma haka suka karɓa, ba wai don suna so ba. To kaga idan har su da suka fita suka yi rawa, suka yi ruwa, suka yi tsaki, suke da abubuwan cewa akai, su ma an zo an ƙaƙaba musu ne, to ina ga mu ma mu wannan mu ba mu da wata kaɗaɓus, su ma kawai sun haƙura ne sun karɓa ba dan ya cancanta ba. Wannan abin haka yake, su kansu sun haƙura sun karɓa ne ba dan ya cancanta ba. Wannan shine abin da yake faruwa tun daga kan manyan su har zuwa wa'inda suke na ƙasa da su, sun yarda cewa bai cancanta ba. Amma tun da an yi ƙarfa ƙarfa, an yi shige, tun da kuɗi na aiki, to shine ƙarfa ƙarfan da ake magana akai.
Amma dai ya muka iya, mun bar ma Rabbil Izza